Shekara 2 zuwa shekara 10 ka kenan babu wani tunanin gidan haya a kanka, babu wani gida naka ne. Kenan wani abun akwai kuɗin da ka ɗauka zuwa ka je ka toshe wasu matsaloli na iyalinka da su, sai mutum a kan shi ma ba zai so cin amma cin hanci da rashawa. Amma yau ka ɗauki salary misali na jika 80, kana biyan haya jika 50, a cikin jika 30 ce za ta yi saura. Ka biya wuta jika 10, ka biya ruwa jika 5, me zai saura? Wata ba zai ishe ka kaci da iyalinka. Sai ga mutum dole zuwa zai yi nema abin da zai je ya yi na ya je ya samu, ko da cin hanci ne, ko da ma wani abu ne na gwamnatin da zai je ya saida ko ya je ya yi da ciki da shi ya je. To kaga irin abubuwan da suke don gwamnati ya kamata ta gyara wannan yanayi, lokaci zuwa lokaci a riƙa gyara.
To bari mu sake waye a cikin zancen ku, kun yi magana cewa matasa suna nan ayyuka suke so, yayin da kuma a ɗaya ɓangare ake cewa a'a, matasa ba sa son aiki saboda ga ayyuka nan birjik a cikin gari da suka haɗa, misali irin su da ko aikin ƙarfi, mutum ya je ya harka aikin wato gini ko kuma sauransu, yana samun aiki, kuma ana cewa matasa ba sa son aiki. Ya kuke
Gaskiya wannan ma kuma akwai abu wanda gaskiya a ƙasar Nijar muna cikin wannan matsala tare da matasa. Da matasa da dama yau Nijar idan ka ce ba su son aiki, akwai da yawa wanda ba su son aiki. Tunda akwai da yawa wanda idan sun yi karatu, mutum cewa zai ni na yi karatu diploma gare ni, ba zan yi kaza ba, ba zan yi aikin kaza ba. Shi kuma Allah idan kai karatu ba wai wajibi ba ne ba, baka da tabbas na karatun da kai zaka yi amfani bisa kan aikin shi. Yau
Wato ko ya ci da shi ko ba zai ci da
shi ne misali yau karatun mene, karatun diplomasiya ne da siyasa. Amma jakada ne, ni ba jakada ba ne. Wani ministan harkokin waje nake aiki, ba can nake aiki ba.
Amma kuna da hanya da kuke
Siyasa wannan ba ita bace ba, me ake cewa da nake, ba ita bace ba hanya ta samun abinci. A siyasa abu ne muke wanda muna da wata manufa wanda kuma za mu ci aiki yau In ka ɗauka inda nake aiki, gurin ma'aikatan gini nake aiki.
wadda a nan gaba ake so a ɗabbaka wani abu.
Duba gani ina gamin diplomasiya, ina gini.
Da gini.
Amma yau na ƙwaru a ciki, na samu wasu experience a ciki, na san menene harkar gini, ni da ban yi karatun kamar hawa da na yi bisa kan inda ake yanayin gini kuma bai hana ni ba yi shi. Kenan wannan mutane ne ka yi karatu ka ce dole wai sai bisa kan bane. Yanzu na je na zamna na ce a dole ni sai dai na zama ambassador ko kuma dole sai ministan harkokin waje zan je ni in yi aiki a ciki, ko kuma zama zan yi kai, zama zan yi kai. Tunda in ka ɗauka ba ko da yaushe ba ne ba ake concours ko kuma ba ko da yaushe ba ne ake samun damar matasa su shiga.
Kuma wataƙila wasu su riga ku a cikin neman hakan kafin ma ku zo.
Tunda akwai su da yawa, wasu suna nan suna ta cikin jira kayan ma mu zo. Kenan shi yasa muna da wannan matsala, shi ne ƙalubalen matasa a nan Nijar. In ka ɗauka yau a Nijar akasarin.